إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 21 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446 daidai daidai da 18 ga watan 5 shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 1007 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria, wadda Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya assasa domin da awarsa, da fatan Allah ya da nufi, Allah ka shige mana gaba, Allah kuma ka sa mu ƙare lafiya. In ba mantawa ba, cikin kitabu Naqibil Ansar, a inda muke katu babu ayyamil jahiliya. Amma kafin nan, da Allah mata waɗanda sauraron karatu ya kawo su saurara, waɗanda fira ya kawo su to nan ba wajen fira ba ne, su koma gida su je su fira a can ya fi masu. Muna karatu suna damun mu. Yawa, idan ba manta ba, jiya mun karatu ne kan hadisi bin Abbas da yake bayani kan kasama, wanda mun gami bayani kan menene kasama din tun a jiya, cewa mutum ne zai mutu a wurin da ake zargi, an fahimta, sai wasu su da'awar cewa wani ya kashe masu ɗan uwa a wajen. To abin da yake nan, ko dai amsa kisan ya biya diya, ko kuma ya zo a yi wannan kasama, ƴan uwansu dangi su 50 su rantse cewa ɗan uwansu bai kashe masu, bai kashe ɗan uwan wayannan mutanen ba. Ina fatan fahimta. Ma'ana ya tunkuɗe mene zargi a kansa, ko kuma ba aka ba su da suka zargin su rantse, tunda babu shaida, su masu buƙatar ba su da'awar jinin kenan, su 50 su rantse wani shi kama su ɗan uwa, sai su cancanci to a ba su diya wannan ɗan uwa nasu ɗin. Da dai abin da ya gabata na wannan hadisi wanda an tattauna matsaloli a kansa insha Allah ta'ala a jiya kenan. Yau za mu ci gaba ne daga hadisi na gaba. Malik ce qala haddathani Ubaidullah bin Isma'ila qala haddathana Abu Usama an Hisham an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat kana yawm bu'ath yawman qaddamahu Allah li rasulihi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, فقدم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وقد افترق ملؤهم وقتل ثرواتهم وجرحوا. قدمه الله لرسوله صلى الله عليه وسلم في دخولهم في الإسلام. Wannan hadisi an samo shi daga sa Ubaidullah bin Ismail, daga Abu Usama, daga Hisham, daga babansa Urwa, daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce kana yawmu bu'athin, Wato ranar Bu'ath ta kasance yawman, wata rana ce, qaddamahu Allahu li rasulihi sallallahu alaihi wasallama, wadda Allah ya gabatar wa manzansa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yawan Bu'ath wato rana ce, sun ce Bu'ath ɗin sunan wuri ne, mil 2 in ka fita Madina, a yankin ƙabilar Banu Quraiza. Wasu ma sun ce Bu'ath ɗin wata gona ce mai suna haka a yankin ƙabilar Banu Quraiza. Wasu sun ce wani gini ne haka. Ala ai halin, Bu'ath wani wuri ne mai suna haka ɗin. To amma me yasa aka ce yawmu Bu'ath? Shine ma'ana sukan ce yawm suna nufin yaƙi da ya faru. Kun ban abun ko? Ma'ana yaƙi ne faru a wannan waje mai suna Bu'ath tsakanin ƙabilun Ansarawa guda biyu, ko ce ƙabilun Madina guda biyu, su ne Ausun da Khazraj ɗin. Kun fahimta? Wato ɗan abu ƙanƙani yana iya faɗa-faɗa a Larabawa saboda kowa na ji da kanshi. Abin da aka ce ya faru shine Aus suka kashe wani daga cikin 'yan ƙabilar Khazraj. Wani mutum ya kashe ɗaya mutum daga cikin ina ƙabilar Banu Khazraj. In kun tuna ba kuma ga muka to akan wannan matsalar cewa duk dangi guda ɗaya ne. To wanda ya kashe ɗin na Aus, Ausiyu ɗin, wancan kuma Khazraji ɗin ba asaliyun ba ne. Ma'ana asaliyun suna da a ce ƙabila kaza ne kai, amma ba asali ba, kai ba ɗan jinin ba ne, amma kun yi alliance ne da su, kun yi muhalafa. To don kuka yi muhalafa ka zama ɗan cikinsu. Kamar da ta ku labari a nan Zazzau ma da an ga yin wannan abin. Idan mutum ya zo, idan ya muhalafa da mutanen Mallawa, in aka haifi ɗa a cikinsu, ko da daga Maiduguri kake ko daga ina kake, in ka zo kai muhalafa da mutanen Zazzau yankin ɓangaren suwa Mallawa, to shugaban Mallawan zai ba da rago a yanka, sai an maka tsaga irin ta Mallaci. To yanzu kai ba malle ne, mene ba asliyun ba bil muhalafa. Akwai su da yawa suna nan. To yanzu kai ba malle ne cikakke, in aka taɓa ka an taɓa mene? An taɓa Mallawa. Kuma cabu? To haka Ausu da Khazraj, kowace kabila akwai asliyun, akwai kuma mene? Halifun, wanda bil muhalafa ya zama Ausin ko Khazrajin. To za ka rayu cikin yanci ba mai taɓa ka. To amma idan karo ya haɗa sai asliyun ya kashe mene? Halifun. To a wannan lokacin shi ba za a kashe asalin saboda halifun ba. Da haka da Aus aka samu ɗansu ya kashe halifu Khazraj, sai suka da musu biya diyya kisa ɗin, shine raƙumi 100 da muka ji jiya ko? Sai wancan suka ce ba sai ba, sai dai a ba da wannan asalin a kashe. To kaga su kuma su taɓa da zuba nasu ɗin ba. Shine wannan ya kai su ga gwabza yaƙi a wannan waje mai suna Bu'ath. An ce haka ta faru ne shekara 5 gel kafin aiko manzon Allah, kafin zo manzon Allah Madina kai. Shekara 5 kafin zo manzon Allah, kafin hijirar manzon Allah. Wannan shi ne mafi rinjaye. To da aka tashi yaƙin, dukkan manyan-manyan ɓangaren guda biyu sun shiga yaƙin. Sai aka yi ta'asa, duk aka girdibe manyan gaba ɗaya. Sai irin su Ubay bin Salul, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, su ne irin su suka ragu. Kun fahimta? Amma sauran masu faɗa a jin manya-manyan wanda kowanne shi kaɗai gayya ne, duk a yawan ba'asa an kaɓar da su. Ina fata kun fahimta. Kun gane da abin yake? Eh? To ce nake ba gane ba yanzu. Na ga aikata ya kamata a gane ko? Bici na kana kallo na ko dai baka gane ba? Sosai? In an ce yawan ba'as, ka gane yawan ba'as? Shine rana ce da ƙabilun Aus da Khazraj suka haɗu suka mene? Suka yaƙi akan kisan mutum ɗaya a cikinsu ko? Shekara nawa bayan kafin hijirar manzon Allah? 5 kafin hijira. Tsakanin wajen da Madina mun tafiyan mil nawa ne? Mil 2 kawai, ba nisa. To shine sai malai ke cewa Sai yake cewa, Aisha ke cewa kana yawm bu'athin yawman qaddamahu Allahu li rasuli, rana ce da Allah ya gabatar da ita ga manzansa sallallahu alaihi wasallama. Me ma'ana gabatar da ita? Ma'ana shimfiɗa ce Allah manzan Allah dan Madina ta zaunu masa in ya zo. Kun gane? Irin waɗannan manya-manyan ba su cika amsa gaskiya ba. Shi sa ƙur'ani zaka ji mala'u mala'u, qala al mala'u alladhina kafaru, qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru, wa qala al mala'u mala'u, zaka su ne wanda ɗan hana ruwa gudu, ɗan hana zama lafiya, su ne mala'u manya-manyan nan malam. Saboda ko da yana gani idan aka yarda da kaza to shi fa kujerar shi ta bare kenan. Kuna ganin guda ɗaya aka bar wa manzan Allah, amma ya gallabi manzan Allah. Guda ɗaya shine wannan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kan sai da Allah ya ce mashi laqad ibtagawlu fitnata min qablu, Allah ya ce mene? Wa qallabu lakal umura. Sai ya karkita manzan Allah lamari. Wara ɗaya aka bar. To kan duk wannan suna ne ya za kenan? Na ai Madina ba ma za ta zuwa ballantana abin nan. To Allah yana da plan, yana da tsari, yana da strategy wajen gudanar da al'amuransa. Shi yasa sai Allah ya shirya can suka haɗu suka kakkashe kansu gaba ɗaya. Shi ne sai malam shi Aisha take cewa qaddima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya iso garin Madina, wa qad taraka mala'uhum, alhalin shugabanninsu manya-manyansu sun samu saɓani, sun rabu kansu ba a haɗe yake ba. Kun gane? Sai ya ce wa qutilas sarawatuhum, manya-manyan sun sarawa jami'i na surat, shi kuma surat jami'i na sari. Sari shine babban mutum, sharif. Kun fahimta? Sariyu shine sharif, babban mutum. Manya-manyan su qutilat, an kakkashe su, shine wa qutilat sarawatun, an kashe manya-manyan su, mawadatan su. Wa jurihu, sannan an raunata ƙarfin su gaba ɗaya. Donin shimfiɗa ce da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqaddamahu Allahu li rasulihi fi dukhulihim fil islam. Allah ya gabatar da wannan yaƙi ga manzansa saboda haka ya samu sauƙin shiga su zuwa ga addinin musulunci. Jama'a kun gane wannan karatun ko? Allah samu dace. Wato al'amarin haka al'amarin yake. Allah maɗaukaki da hikima. Allah ya so ya bayyana da musulunci a ina? A garin Madina. Tunda tun a littafan baya a Taura da Injila Allah ya yi bayanin cewa a nan manzon Allah zai bayyana a wannan gari mai yawan dabinai. Fama idan manzon Allah ya zo ya tadda wa'annan mutanen, ba za su taɓa yadda a zauna lafiya ba, ba za ta taɓa yadda a yi musuluncin ba ma. Ko mu ci abu, ba za su bar al'ummar su ba gaba da su. Kuma mutane Larabawa su mutane masu biyayya kamar tumaki suke. I'm sorry. Wa abin da ke nufi wajen biyayya, idan babban shige gaba ɗaya duk sauran biyu suke kawai. Kun mu ci abu? Ba ga Sa'ad bin Mu'adh da ya musulunta, duk dangi suka musulunta. To haka suke da wannan abun. To in waɗannan manyan suna nan, ba za su bari a yi musulunci ba. Shine sai Allah ya gabatar da su, aka kashe manya-manyan, sauran suka rauntu kuma sun rabu. A lokacin jira ake kowa ya samu dama ya ɗauki fansa akan, domin an ce Aus suka samu nasara a yaƙin, kenan Khazraj suna jira mene? Su samu dama su mene? Su rama. Allah sa kun fahimci wannan abu. To haka Allah ya gabatar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Malam ya kawo wannan, Imam Bukhari kawo wannan hadisi ne ya nuna maka irin yadda zamanin jahiliya suke, ɗan ƙanƙanin abu sai mene? Sai haɗa su faɗa, kuma a yi mummunan faɗa a ciki. Allah shi kyauta. To ma dai irin jahiliyan tana nan a cikin mu har yanzu, tun da ga ɗan ƙanƙanin abu zai hana faɗa, a kasa zaune, a kasa tsaye a cikin al'ummar mu, musamman mu 'yan Afirka gaba ɗaya. Sai a ɗauki bindiga a ba mu duk mu kama kashe junanmu. Allah shi kiyaye. Malik wa qala ibn Wahab akhbarana Amr bin Bukair Ashaj anna Qurayb mawla ibn Abbas haddathahu anna ibn Abbas radiyallahu anhuma qala laysa as-sa'i bi batn al-wadi bayna as-safa wal marwa sunnah إنما كان أهل الجاهلية يسعونها ويقولون لا نجيز البطحاء إلا شدا.
Imam Bukhari cewa qala Ibn Wahab, Ibn Wahab ke cewa akhbarana Amr bin Amr, Amr ya ba mu hadisi, an Bukair bin Ashaj, daga Bukair dan Ashaj, anna Qurayban maula ibn Abbas, ya ce Qurayb maula bawa na ibn Abbas, haddathahu, ya bashi hadisi, anna ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, Abdullah dan Abbas Allah kara masa yadda ya ce laysa sa'yu bi batn wadi baina Safa wal Marwa, wato gudu a wajen baɗin wadi, cikin wani kwari, cikin kwarin nan tsakanin baina Safa wal Marwa, tsakanin Safa da Marwa, bi sunna, ce wannan ba sunna ba ne. Sai ce inna ma kana ahlul jahiliya, yadda abu ya faru, mutanen jahiliya suka kasance yas'aunaha, suke wannan gudu din, wa yaquluna, kuma suna cewa la nujizul bataha, ba za mu wuce bataha ba. Wannan bataha din shine ko mene dai? Shine baɗin wadi din. Sai ce illa shaddan, sai da gudu. In ka zo Safa da Marwa za ka wuce, idan ka baro Safa za ka je Marwa. Ba ko daidai wajen da a shar'ance ana so mazaje su ɗa sansarfa su motsa jikinsu wajen wucewa. An fahimta? Ba tafiya za ka yi normal kamar da ka taso daga Safa kana tafiya ba. A idan ka zo baɗan wadi, wanda kuma shine mene? Albataha. Kuna fahimta abin? To nan za ka yi ɗan sassafa sai ka wuce wajen. Da haka akwai za ga green light da aka sassa a wajen, za ga fitila shuɗiya green haka tsakanin farkon wajen da ƙarshen wajen. To idan ka zo wucewa za ka yi sassarfa. Amma me yasa kuma wani ya tabbata a sunan manzan Allah? Kuma za ku tuna mun karanta a baya a tarihin Annabi Ibrahim cewa na Hajara ita ce wadda ta mene asara ta kai ko Nana Saro ita ce mene ta yi wannan sassarfa ɗin, ta sako da Safa da Marwa ta je wajen ta yi gudu. In za ku tuna a wajen har nake wani shi ce ikon Allah, mata sun ja mana amma Allah ya nokar da su. Kuma ita ce ta yi sassafa, amma yanzu aka ce mata su tafi a hankali ba sai sun wannan gudu, amma in kai namiji ne ka zo wajen to sai ka motsa. Ya tabbata wannan a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma me yasa Ibn Abbas a nan ke cewa ya ce laysa sa'yu bainal wadi ko wa fi badal wadi baina sarwa sunna, ya ce wannan ba sunna ba ne, bayan gashi ya tabbata a hadisi. Abinda malamai suka ce abin da yake nufi su ji ahlul jahiliya da yake magana sun zo wajen a guje karce suke wuce wajen. Kun gane? To abin da Abdullahi dan Abbas ke kore a nan shine mene? Wannan kartawa a guje din. Amma wannan sassarfa da ake so mutum yayi, wannan tana nan a matsayin ta sunna. Idan kuma Bin Abbas yana nufin sa'ayi tsakanin Marwa, ce ai ba zai mayu ba, domin Allah ne ya ce ayi Safa da Marwa. Sannan har malamai sun ce ma farilla ce sa'ayi tsakanin wajibi tsakanin mene sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To amma abin da Ibn Abbas ke so ya kore cewa wannan gudun da ake sosai. Idan kuma duka da gudun da yarsa Safa yake so ya kore, to sai a ce Abdullahi dan Abbas ya yi kuskure a nan saboda bai danganta abin zuwa ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, fahimtarsa ce kenan kawai. Ko da ya zama a amalul jahiliya ne, amma sai zama manzon Allah ya tabbatar da shi ya zama a amalul Islam. Domin a cikin babin da muke karanta ɗin nan akwai a amalul jahiliya da muka karanta, amma musulunci annabi ya tabbatar, to sun tayar daga jahiliya sun koma musulunci. Jama'a kun gane karatun ko? Allah samu dace. Mai yiwuwa shine abin da Bukhari sai ya kawo hadisin ma cewa ai akwai wasu ayyuka da a jahiliya ne ake yin su, to amma kuma manzon Allah ya zo ya tabbatar da su. Dama tun farko muku bayani cewa a wannan babi da muke ta babu ayyam jahiliya, za ga wasu ayyuka na jahiliya musulunci ya zo ya kansilin ɗinsu, wasu kuma masu kyau sai manzon Allah sai ba su. Allah samu dace.
To malam sai ke cewa qala haddathana Abdullah ibn Muhammad al-Ju'fi qala haddathana Sufyan qala akhbarana Mutarrif sami'tu Aba Safar yaqulu sami'tu Ibn Abbas radiyallahu anhuma yaqulu ya ayyuhan nas isma'u minni ma aqulu lakum wa asmi'uni ma taquluna wa la tadhhabu fataquluna qala Ibn Abbas qala Ibn Abbas من طاف بالبيت فليطف من وراء الحجر ولا تقول الحطيم فإن الرجل في الجاهلية كان يحلف فيلقي صوته أو نعله أو قوسه. To wannan hadisi malam dai yana da alaka da aikin hajji har yau kuma. Yace haddathana Abdullah bin Muhammad al-Ju'fi, Muhammad Abdullah dan Muhammad Ju'fi ba mu hadisi, qala haddathana Sufyan, Sufyan ba mu hadisi, akhbarna Mutarrif, Mutarrif ce sami'tu Abu Safar yaqulu, aji Abu Safar yana cewa sami'tu bana Abbas radiyallahu anhu ma yaqulu, na ji Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa yadda yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wato a lokacin Abdullah dan Abbas ya waye gari ya zama cikin manyan malaman da ake so a gani a duniya. Ina fata kun fahimci wannan abin. Mun kanta da ku a bacin kitabul hajji ba ku manta ba. Ina ji mun kanta ba so ɗaya hadisin nan. Abdullahi dan Abbas ya kalli wani abokin shi suna yara, ya ce kai zo mu je mu koyi hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun sahabbai na da rai, domin wata ran za a nema a wajenmu. Sai ya ce ka kaji mu kaji Abdullahi kenan, ga irin su Abu Musa al-Ash'ari, ga irin su Umar a raye, ga irin su Abdullahi dan Umar, ga irin su wasu kake neman wani karatu a wajenmu. Shi sai je ci gaba da aikin kasuwancin shi da sauran abubuwa. Shi kuma Abdullahi dan Abbas ba sai ya ringa bin malamai da kan shi ke ba labarin. Ya ce sai je gidan sahabi, ya ji labarin wani sahabi na da wani hadisi, sai ya kwanta a ƙofar gidan haƙura ta buɗe shi, sai ya fito sahabin zai je sallah, sai ya gance Abdullahi me kake? Na ce ai na zo ka koya min hadisin manzan. Sai ce haba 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 ahlul baiti, kana cikin ƴan uwan manzan Allah, kani ka kuma ta Abdullahi Abbas kanin manzan Allah ne. Kun tuna ko yadda Ali dan Abi Talib yake a wajen manzan Allah, haka keke da keke Abdullahi dan Abbas yake a wajen manzan Allah. Ina fata kun fahimci wannan abun. To kaga dole suna da respect. Al'adar musulmai suna girma duk abin da shafi manzan Allah, kuma ya wuce al'ada ya zama sunna ma, addini ne din haka din. Amma bambancin mu da 'yan ishiya shine mu ba ma guluwi, ana tsawa daidai da abin da shari'a ta zo da shi ne. Haka muga sahabbai suna wa iyalan ahlul bait, da haka sai ce tashi kan karanta mu hadisi, amma da kai sallama sai mu fito ce a mu kuma an ce mu girma malamai. Ina fatan fahimta. Ina masu tare mu a hanya, mutum duk ya gama abin da ke sai ya ganka a mashin ba kake tafiya, ana ga wata malam yana kai al'amarin sai haƙuri fa. Wai ka tsaya yanzu zai maka tambaya, wallahi kusan kullum ne wannan sai ya faru. Haka ne ko? Kullum kullum ne sai ya faru. Ana ga mata malam assalamu alaikum, dama ina son ganin ka. Idan ma ya tashi sai tambaya malam, wato wata ƴar tambaya nake da ita, tambaya ɗaya ce bata girma ba tukuna. Allah ji kan malam Alƙasim Hotoro ba dan ya rasu ba, sai ce to ka bari sai ta girma. Ina fatan mun ji abin nan. Eh, to haka ake wa ilimi karan tsaye malam. Wani kuma zai maka flashin, wai ka kira shi zai tambaye ka. Sanda malam Alban ke faɗa abin, wallahi mu gani ke kamar almara ne fa. Kuma kai mu kana kira mu sai ce da Allah malam wata tambaya nake da ita, amma yi maka flashin. Ina fatan fahimci wani abu. Wato arha abin yayi yawa cikin mutanenmu, sai gane kawai wato al'amarin ko kawai ko wato duk fasa ka sai dai ka haƙuri jama'a kawai, sai dai kai ta haƙuri jama'a kawai. To shi na Abdullahi Abbas ke cewa a'a Allah gafarta sahabin annabi, yadda kuke girma mu ahlul baiti haka kuma aka ce mu girma malamai, a martaba su. Ku ringa martaba malaman ku, ba ina kira wa kaina ba ne, ina ga kuna da malamai a wurare wurare ba daban, ku mutunta malaman ku. Kula mutane sun san abu mai kima suke kimanta shi, ba wanda ga shi da kuɗin shi na masu galala. Haka ne ko ba haka ba? In dai mutum na da kuɗi ba ka taɓa ganin ya zo ajiye sa'an ya tafi ya ba su ba. In ya manta ko a guje za ka gan shi, hankalin shi a tashi.
Saboda ya da kuɗin shi na da kima a hannun shi. Haka ne? Idan mutum ya samu certificate ɗin shi na digiri ya shekara 4 a jami'a, in ya ta zuwa gan shi ya samu ambulan ya sanya, sai ga ya mai wani riko. Ba gan shi da kuke riƙe Qur'ani ba. Haka za ga mutane suna riƙe Qur'ani. Sai ga mutum ya riƙo Qur'ani haka haka. Wallahi ina ji kamar mutu nake ji. Kamar in mutu, kamar tashi da ke mutu haka nake jin wannan abu. Sai ga mutum ya riƙo Qur'ani haka. Ko a masallaci na ga mutane suna yi. Wai ya ɗauko Qur'ani gan shi haka. Haba haba. Don Allah ka mai riƙon mutunci haka ya kai ɗan uwa. Yana na fa irin girman da in yadda kake jin Qur'ani zuciyarka kenan fa. Bai wuce haka ba kai a wajen ka. Me yasa ba za ka riƙe shi rukar da an ga cewa ka duk haka aka koya mana. Da an gan shi an ga cewa mai riko ne na mutunci. Dan Allah da wanda riƙe Qur'ani haka da wanda ya mai haka, dan Allah girman Qur'ani ɗaya ne a zukatansu. To haka za ka wani ya jefar da shi. Ana ta wuce ana ƙetarawa shi bai jin komai. Ina fata an fahimta. Wajibi mu gyara malam. Qur'ani yana da girman ƙwarai da girma sosai a zakatan musulmi. Allah ma girmama Qur'ani. Manzo Allah ya girmama lamarin Qur'ani, bai kamata a ce an yi wasa da shi ba. Abubuwan suke da mutunci a zama da mutunci a wajen mu. Haka za ka je ka samu waje ya je gida ya bar yara suna wasa da shi. Suna wasa, amma wallahi da wani yaran zai kuskure ya ɗauko certificate ɗin shi na karatu, uwar shi ta shiga uku a ranar. Ita kanta ba ta zauna lafiya ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. So ya kamata abubuwan da suke da kima mu kimanta su a cikin rayuwarmu. Wallahi Abdullahi ɗan Abbas haka suke da wannan aboki na shi. Ya ringa bi ya ce ina da yawan tambaya jibar Abdullahi Abbas. Zan je wajen sahabi wannan in karatu, in je wannan karatu, sannan kuma ina tsayawa in fahimta. Ya ce lisanin saula kalbin aqul, ina mai da hankalin fahimci karatun. Cikin mu yanzu a can wanda karatun Bukhari ne da ake yi, akwai wanda da an tashi yau in yi wa littafin naka subhanaka la bihamdika, to ya gama kenan. Sai ranar Asabar kuma in ya ɗauko ba Asabar sai ya ce ina ma ake bai sa alama ba. To ta yaya za a yi karatu? Zama ake a fayyace maka karatun nan fa, ana yi ana kallon level na fahimta ka da Hausan ma ana gan za ma ka fahimci Hausar, ana ƙoƙari a ɗora abin. Kuma irin wannan dama ta yi ita kenan kake da ita a rayuwarka, ta yi ita kenan ka je ka zauna ana kwama Sahihul Bukhari, ana fayyace maka komai da komai, ta yi iyakarta kenan damar taka a rayuwa. Amma idan mutum ya ɗauka aje sai je jefar da shi kawai shi kenan. Da haka kullum da za a yi sati ɗaya sati biyu a tambaye shi hadisin nan waje da aka za aka ce bai baɗin wadi, me baɗin wadi, sai ce ka ina nan fa aka yi karatun nan, saboda bai mai da hankali iya ba. Amma sanda aka zo malam sai ce ka kun gane baɗin wadi, eh waje ne ka baro Safa baka kai Marwa ba, akwai hadda kwatance aka yi maka. To me kake so a maka kuma kai dan uwa? Ina fatan fahimci wannan abu. So sai mun martaba abin da ya kamata mu martaba shi, za mu ci da abubuwa. Ibn Abbas ce to akwai fa'ida wannan abin da mu je mu, amma kai baka fahimta ba, ni ban je in. Abdullahi Abbas yana bin malamai yana kayan karatu, in ya karanta yana nazari, yana muzakara, yana bin abu, yana koya, yana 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 yi. Sahabi wane ya faɗi, Umar ya faɗi ya mutu, Usman ya faɗi ya mutu, Abdullahi sai mutu. Sai aka wayi gari yanzu shi ɗin da yake yaro lokaci na koya shekarar shi 13 ko 14 misali, yanzu ya matsan shekara 30. A lokacin wancan sabon sun yanzu ya zama malami, dole kuma ana buƙata a wajen shi. Sai ga wani abokin shi yana laɓuwa yana neman fatawa, ya ce ba na ce maka za a zo lokacin ba. To duk da kake nan kai ma baka san abin da Allah zai mai da kai ba. Shi sa ka mutunta abin da kake yi. Karatu ne kake yi, baka san abin da Allah zai. Da yawa wanda suke karatu ma ba su yi tuna irin Abdullah dan Abbas ba. Kawai mutum na ko akan sa mutum san karatun da wani musamman da dai kafin yanzu, tun da lokacin ba media ba shahara. In kaga mutum na karatu yana son fahimci addini ne kawai. In ga mutum a zaure ya je shi ya kai kanshi, shi ke sayan littafi, ya je ya koyi addinin Allah ne kawai.
Ya fita daga cikin jahilci. Sai Allah ga ma sai mai da wani malam, ya mai da wani malam. Ba wa ke karacin wanda Allah ka za ka yi malanta ko ta intermedia ce, amma ba ka mai da hankali ka san abin da ya ka girmama abin da kake ba, shikenan sai ka zo ka yi ta badan badan, ka yi ta abubuwa. In aka ce sa mana littafi, sai zo ba ka sa littafi ba. Mutum da suka sa karatun Bukhari suka kare, da mutum ya ji abin da sha'awa ya sa sai ganin shi bai gane ba fa. Dole kwana biyu sai ce wallahi akwai tafiya a gabanmu, za a ɗan dakatar da karatu. Ina fatan fahimci wannan. Allah sa littafi abu dikin dikin a kai, ai dole sai an koya. Ina fatan fahimci wannan abu. Dole sai zama zaka ga kallon menene ke trending, kai ma kai magana. Yawwa, sai malantaka ta tsaya nan wajen. Yau wani kaza ya ce kaza, sai ka ce kai a ganin ka kai ma kaza da kaza, sai ka kawo falsafofinka, ka ja wani hadisi daidai ba daidai ba, wajen shi ne ba wajen shi ba, duka ba faɗa sai a wuce. Jahilai su maka tafi kuma. Yanzu ban da jahilci a yau da karatun za mu karanta, wai irin wannan sun musassaka su dan gungun sun ƴan ƙalaƙata su wa'annan ƴan fai, wai a musarawar wajen wa'annan mutanen. Amma zai gana cewa wasu manyan malamai ne. Ina fatan kun fahimci wani abu. Don haka labudda mu girmama abin da muke yi. Yau Abdullahi dan Abbas yawa gari har zuwa ke cewa jama'a ku zo mu gaya muku sunnan manzon Allah, ku zo ku koya a wajenmu. Ina fata kun fahimci wani abu. Da haka kai dan uwa, kai dan saurayi da kake koyon karatu, ka ina ƙarfafa zuciyarka ne, ba ana wata ka ba ne, ka dage ka yi ne. Mai wa Allah na so ya amfani da kai ne baka sani ba. Mai wa Allah na so mene ya amfani da kai baka sani ba. Wannan karatun da muke muku tarihi ne ya kamata kuma dan encouragement kawai. Sanda muke zuwa muna koya wajen su Malam Albani, akwai masu mana dariya, akwai wanda suke ce mana wai yanzu malam dittidin wada lokacin a can Muciya ne, dittidin wada a rasa inda za ka yi karatu sai ka je Muciya. Akwai wanda suke gaya min haka. Ina fatan fahimta. Lokacin kuma wahalar ma duk sai Allah ya ce ma baka gani ba. A ƙasa za mu dandari ƙasa tun daga nan Tudun Wada sai ka je Muciya ko je ka je Cikaji karatu. An mana Bukhari a Cikaji, ana aka fara mana Sahihul Bukhari. Ina ba wannan ina gama 1991 ne ko 90, shekarar da Malam Abubakar Gumi da su. A wace shekara? 92 ne ko? A 92 Malam Abubakar Gumi da su ko? To a satin da Malam Gumi rasu, a satin Malam Albani ce kowa je su Bukhari. Ya ce yan bida suna munna Gumi ya mutu, to za su gwammace mutuwar shi. Ya ce za a sa karatun Sahihul Bukhari. Kaga lokacin kai ba a feka ba ma. Ina fatan fahimta. Aka zo aka sa haka muke dandarar ƙasa mu tafi. Masu dariya suna dariya ana abin kuma ba tunanin yin wata malanta, amma dai ilimi ne kake zuwa kana koya. Ruwa ya buge ka a hanya, ka fake a hanya kai da yan giya, mun sha yin haka. Mun dawo gidan iya ₦1 ake hawa mota a lokacin daga nan Tudun Wada zuwa Sabon ₦1. In ka dawo yan giya sun taso, mun taso karatu masa ƙarfe 10, 10:30, su kuma wani 11 yan giya su kuma sun taso. Ku haɗa mota da su suna wadi ya kalle ke. Ina fatan fahimta. To ya ganka da littafi malam yi kenan malam ana layu. Ina ba da wato sai an haƙura an bi abin. Ku ci wani abu? Ana nan malamin Malam Ahmad Karu zo ƙara sa mana Sahihul Bukhari. A nan masallacin bakin dogo shugaba ka san wannan. A nan masallacin ba don malam shugaba aka yi wannan karatun. To kun gani. So malam ku yi haƙuri, ku daina gaggawa kuma ɗalibai, ku daina biya 'yan midiya, ku daina biyo kayan duniya. Kana ɗalibin karatu, kana so kai karatu, wannan wayar za ta cutar da kai. Ka sai ta kira kawai ta ishe ka. Hello, ina kake? Ina Sabon Gari. To ana neman ka je kaza, shikenan. Amma ka sai wannan waya, an baban ka aiko maka da 5,000 na abinci, ka sai naira data 1,000 ka shiga awa 3 na ta yi. Awa 3 na ishe ka kai wani abu mai muhimmanci. Ya ishe ka ka hada hadisi ko da kwara ɗaya ne. Za a nema wata ran a wajenka. Idan aka tashi nema kuma ka riga ka zama malam, baka yi karatun ba, baka sawa da ke nema ba, dole sai ka yi ƙarya, dole sai ka cike cike. Ba ga mata suna makeup ba, ta cika nan, ta cika nan, ta ɗora a nan wajen. To kai ma ka za ka zama mai makeup.
Ko ba haka ba ne? Ba ga sunan muna ji muna gani ba. Kullum sai mutum ya samu wani tarihi ya makale mashi, ya ba da labarin kaza, ya ba da labarin kaza, ya ba da labarin yan mata, ya ba da na yan daudu, ya ba da labarin yan abin nan, shikenan. Wa wani ma saboda shirme, saboda rashin fahimta, wasu har da ku yan salafiya, wai me yasa wai mu ba a jin kullum muna raddi? Akwai masu wasu ɗauka da'awar mu ta salafiya shine kullum a kafa a raddi, musamman da'awar Malam Albani. Amma sun jahilci da'awar Malam Albani. Malam Albani baka da biro kwara da ka ce kai ka kafa an yi abin ya zauna zaman raddi ne, ko ɗaya baka saka samu ba, ko ɗaya. Mu ne dai muka zauna da shi ɗin, muka yi karatun a wajen tun wani lokaci, tun Malam Albani bai aure ba muke tare da shi, tun bai aure ba. Amma ba inda aka samu ka ce yiwa ya zauna ne zaman raddi ne. Amma karatu ne ake a sa wani littafi a kanta, a sa a karanta. Idan aka zo gaba, yanzu yawan ba lokaci ya ƙure mana ba, mun zo gabar da za mu ci uban 'yan ƙalaƙato. To amma karatu ne zo daidai wajen, ina fatan fahimta. To amma suna ganin wai da a wasu lafiya shine duk wani abu da ya faru sai kai magana. Kuma da yawa su ko ba sa sauran karatun da muke yi ne ma, domin a cikin karatun akwai radin duk matsalolin suke kuka. Akwai wanda samu yana ta surutu, matsalar kaza, matsalar an ce iya annabi kaza kaza. Karatuka da muka yi, mun kanta mu sun tuntun wuce wajen, mun yi bayani, mun sharhi, mun karanto wajen kaza. Amma yanzu shi matsalar ta so yanzu tunda ana ta abin nan sai mun tashi mun faɗa mu wa. Ina fata mun fahimci wannan abin. Kuma musulunci ake wa, in wasu dafe suna ta raddi, madalin sai su raddin sa in sun daidai wa mu ko mun tsaya muna ta kan hadisi muna sharhi, ba kowa ya riƙe wani waje ba kenan. Ba mahaukata ba ne mu. Da'awar mu ta salafiya, da'awar da Malam Albani karanta da mu, da'awa ce ta ai magana karatu, a ci gabar karatu, ba kuma wata ɓanna da za a goyi bayanta. Shine da'awar ta mu. Sannan duk wata ɓanna za a magana a kanta, amma ba dole yadda kai kake so ko kake tunani ba. Kai tunaninka shine yanzu Malam Idris Abdulaziz Bauchi zai zo ya zauna akan mumbari, zai wannan kaza, zai raddi kaza da kaza, ko ba haka ba? To ai kana da huɗu Malam Albani na kaga wannan abun. Amma Malam Idris ba kuskure yake ba. Ina jin duk Najeriya ba wanda ya taimaki Malam Idris irin yadda wannan majalisar namu ya taimake shi. Ina fatan ba mu taba daga kafa akan taimakon Malam Idris ba, har kuma yau ba mu daina ba, har kuma mu mutu, saboda mun san gaskiya yake akai. Amma kowa da usulubin da yake gudanar da karantarwar shi da komai da komai. Ka ce wai sai mun zama irin haka, abu kana ɓata lokaci ne, sai dai ka daina salafiya din. Kuma galiba masu wani abu suna cewa akwai masu kuka cewa wai mun daina da'awar salafiya, mun ci amanar Malam Albani. Sai ku ga ina amana take. Yanzu wannan karatun da ake da sharhi da bayani, a ja baki, a fasara, a misali, a wannan wannan, me da awar Albani ba wannan din ba. Sai ku ga mana me da awar da aka ci amana din. Eh, ba wani abu da yake a kansa wanda ba ma ƙwarin ƙara karatu a kai da haɓaka karatu a kan shi da karantar da mutane. Su abin suke fahimta da Malam Albani shine zafin kai. To ko huɗu ba da muka yi makon jiya ba maganu a kai ba, waye ba a taɓa ba a cikin wannan karatun? Eh, waye ba a taɓa? Masu kuɗi an taɓa su, 'yan siyasa an taɓa su, wane ne an taɓa, an taɓa kaza da kaza. To amma yanzu da huɗu ba ce karatu ne zo kan abin, to shine aka yi wannan. Amma kana jira kullum muna gaban kyamara, a'a, to ka yi kuskure, bar da za a yi wannan abin. Kuma ƙarya kake Malam Albani, ba kake da'awa ba. Ina fatan fahimta. Raddi kuma ƙarya ne mutum ya ce ba a raddin duk wata ɓanna da muka sani. In dai mun santa, iliminmu ya kai ga mu iya magana a kanta, ƙarfinmu ya kai mu magana a kai, to sai mun yi. Ina fatan fahimta. Duk wata shirya da muke ganin wannan gaskiya ne, alkhairi za a nuna mutane, in dai ilimin ya kai mun sani, kuma sai mun ga mutane. To ya mutane suke so a yi musu? Ai ba mai gamsar da ba mu iya bin abin da kuke so ba. Su kuma so na abin me suka tsina da awara ilmance? Galiban su banda haɗa faɗa tsakanin malamai da ganin malamai abin da suke yi. Kamata sai a ga ce to yanzu ma sun kama majalisi, ga sanan su ma suna ta karantawa. Ko ahalarin ka ba mutum ba zai iya karanta, ahalari ba zai iya karantawa ba.
Allah dai samu dace. Jama'a, kun fahimta? Ina wani magana musamman ga ɗaliban ilimi ne, kuma da hankali. Wallahi tallahi, al'ummar musulunci suna buƙatar ku. Duniya ta canza, mutane duniya suka sa boko ne a gaban mutane yanzu, wallahi. Kuma na taɓa faɗa a wajen nan, na rantse da Allah, buƙatar da mutanen Najeriya duniya suke da shi na ku ustazai ba su da ita akan likitoci da pharmacists da economics da lauyoyi. Wallahi ba irin wani buƙatar a wajen wancan mutanen. Mutane sun akasanta abun, to kuma sai ku biye masu. Mutane wancan kawai suke gani da kima. Ibn Qayyim ke cewa buƙatar da mutane suke na Allah ya ce, annabi ya ce, ya fi buƙatar abinci da suke da shi, abinci da zaka ci. Domin rasa abinci iyaka ka rasa wannan rayuwar ta duniya, amma rasa irin ku ɗaliban ilimi da malamai rasa duniya da lahira ne. Amma mutane ba su gane ba. To kuma ba ku daina ba. Abin da kamata shine ku dage, combat ake, ku dage ku yi karatun. In Allah sa maka albarka, cikin shekara 10 a 15, 20 sai ka zama hamshakin malami. Tunda ilimi haske ne, Allah na ganin zuciyarka sai ga ya buɗa maka kawai, shikenan. Ai ta mamakin ka, ta mamakin ka, ai ta mamaki. Dole gan shi ya zama fitacce a malanta, to akwai ɗan ajinsu da ya koya mai karatu. Ɗan ajin nasu na bai zama malamin ba, wanda yake koya mai karatu ɗin. Haka ne ko ba haka ba? To haske ne, Allah ya ga dama mai Allah ya zaɓe ka sai buɗa maka. Allah sa mu dace. Malam na kwance tashi mai bacci, ba a haka a wajen majalisin hadisi, ka ji ko? Zama ake dirshan, kowa ya san wannan doka a wajen majalisin nan, ba a zaman da aka ga dama a wannan majalisin. Allah sa mu dace. To Ibn Abbas, Allah ƙara masa da yake cewa sami ya ce Abu Safar yake cewa sami'tu ibn Abbas radiyallahu anhu ma yaqulu, na ji Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa da yana cewa ya ayyuhan nasu isma'u minni. Kaga ya kai ya isa kenan, ina fatan fahimta. Ya ce ya ku mutane, ku saurare ni, ku saurara daga gare ni, ku ji, ku yi da'a. Isma'u minni ma aqulu lakum, ji abin da nake faɗa muku, wa asmi'uni ma taqulun, kuma ku faɗa min abin da kuke faɗa. Wato in na faɗa muku fatawa kaza, idan akwai wani abu da ke ku faɗa a bayan bani, ku gaya min dan in ji, in ina kan daidai in ƙara, in kuma kuskure abu mene in maku bayani ku gane. Ku haddace abin da nake faɗa muku keke da keke, kar ku je ku kai abin ba yadda na faɗa ba. Shine sai yake cewa la tadhhabu fataquluna, kar ku tafi kuna cewa qala ibn Abbasin, qala ibn Abbas, malam ibn Abbas ne ce kaza, malam ibn Abbas ne ce kaza. Man dafa bil baiti falyaduf min wara'il Hijr, duk wanda yake dawafi a ɗakin Ka'aba to ya dawafin nan a bayan Hijr. Abinda suke ce Hijr, ana ce Hijr Isma'il. Idan ka je Ka'aba, idan ka kalli kwanar da Hajarul Aswad yake, kun fahimta? Inda da kai kwana sai mene? Sai Multazam, sai ƙofar Ka'aba ko? Kun gane? Yanzu ka gaba ga angul ɗin Ka'aba nan, idan ka zo daidai wani angul ɗin, ba akwai shine Hajarul Aswad a gefe haka wanda ake cewa nonon na Fatima, amma ƙarya ce ta mutane. Yaushe na Fatima ta zama haka? Ko ba haka ba? Har da kowa zai taɓa ya tsotsa. Nan angul shine Hajarul Aswad. To da kayo kwana nan akwai ɗan wani mulgu sai ƙofar Ka'aba ko? Wannan ɗan tazara tsakanin ƙofar Ka'aba da wannan hajar sai ake cewa Multazam. Mi bayan shi aikin haji da muka zo. To kana wuce wannan kai kwana, ina fatan fahimta, zaka je rukunin Yaman, zaka mene? Akwai wani ɗan waje kamar an sa ɗan wani gini da aka ɗan kewaye, amma shi bai haɗe da Ka'aba ɗin ba. Kun gane wajen? In ga Ka'aba nan haka, in ka yi wani haka, to daidai nan wajen ga wani ɗan da'ira haka, kamar wata C haka ka ba a masala, za ga askar a wajen ko? Wannan ɗan sisi ake ce da shi mene? Shine Hijr Ismail. Shi ake ce da shi Alhatim kuma. Kuma ci abu ana ce da shi Alhatim, ana ce da shi Hijr Ismail. To shi na Abdullahi Abbas ke cewa idan ka zo yin dawafi, kar kai dawafin ka zo labbai kana ka zo kai mene? Ka shiga tsakanin wannan Hijir Ismail Da Ka'aba kakkai dawafi ta haka, sai dai ka kewaya ta ba mene Hijir Ismail din. Kun gane karatun ko? Shine yake yawwa, ka ɗauka kawai shi Ismail yana cikin Ka'aba ɗin ne kawai. Yawwa, to shine sai man ɗan na Ibn Abbas ke cewa a falyaduf min wara'il hijr, yayi dawafi ta bayan hijir ɗin. Wala taqulu alhadim, ya ce ku daina cewa alhadim, ma'ana wannan Hijir Ismail ku daina faɗa mashi suna alhadim. Me yasa? Sai ce fa innar rajula fil jahiliya, abin da yasa suna na jahiliya, domin mutum ne a cikin jahiliya kana ya halifu, in ya zo zai rantsuwa, fa yulqi saudahu aw na'alahu aw qausahu, sai ya jefa bulalarsa shine saud, aw na'alahu ko takalminsa, aw qausahu ko kuma baka. An fahimta, baka da ake abin nan, sai ya jefa a wajen. Wato al'ada ce suke yin mutum zai rantsuwa akan wani mai muhimmanci, in ya zo wajen sai ya jefa. In an nemi ka rantse kaza kaza ne, in ya zo sai ya jefa takalminsa wajen. Ina zai jefa? Yawwa, cikin Hijir Ismail ɗin kenan, ko kuma takal ko wani abu na haka. In ya ji wajen sai ya dafa, sai ya rantsuwa. To in yi rantsuwa to an yarda da shi, an yarda da abin da ya faɗa kenan. To suna ce da shi haɗim ne wajen su a jahiliya, saboda mene? Suka ce da wahala mutum ya rantsuwa ƙarya face sai ya halaka. Allazi ya haɗimun nasa, yana haɗiɗiye mutane. Ina fatan fahimta. Ko kuma mutane suna halaka sakamakon rantsuwa da ake a wajen, shi yasa ake cewa. To Ibn Abbas ke cewa ku yi amfani da wannan suna na hijir, amma ku daina amfani da sunan mene? Alhatim. Kuma abin da yasa su ma suke ce da shi alhatim din, saboda rantsaran suke a wajen kuma yana halaka su, yana cinye rayukansu. Jama'a kun fahimci karatun ko? Allah samu dace. Malik ya cewa qala haddathana Nu'aym ibn Hammad qala haddathana Hushaym an Husayn an Amr bin Maimun qala ra'aytu fil jahiliyya qiradatan ijtama'at 'alayha qiradatun qad zanat farajamuha farajamtuha ma'ahum. Malik haddathana Nu'aym bin Hammad, Nu'aym dan Hammad ya ba mu wannan hadisi din. Qala haddathana Hushaym, ya ce Hushaym ya ba mu hadisi an Husayn daga Husayn an Amr bin Maimun daga Amr dan Maimun qala ya ce ra'aitu fil jahiliyyati qirada, a jahiliya ya ce ya ga barai, ijtama'at alaiha qiradatun, wanda wasu buran sun taru akan wayannan burare ne guda biyu. Zanat farajamuha, ita wannan baranniya birai mace kenan ta yi zina, farajamuha, sai wannan baran suka jefe wannan mazinaciyar baranniya din. Farajamtuha ma'ahum, sai ce ni ma sai na jefe wannan bare, na shiga cikin masu jifa tare da su. Kun mun abun ko? Al-imamu Abubakar al-Ismaili kun sai yana da al-mustakhraj ala mene? Ba al-mustakhraj, yana da al-mustakhraj ala Sahih Bukhari. Ya fita a cikin littafin sai ke cewa ya ruwaito cewa a wannan lokaci din shi wannan mutumi Amr bin Maimun bai mane ne, yana kiwon sa kan wani tudu haka, sai ya hango ga wani biri da matarsa. Shi birin ya kwanta a hannun matar tashi ya yi bacci. Sai wani saurayin biri sai ya zo sai ya shafi wannan baranniya, shi ne sai ta saɓa hannunta a ɓoye, sai ta je suka zana da wannan biri ɗin. Shi ne sai ta dawo. Da ta dawo sai tana ƙoƙarin ta yaudari mijin nata kenan, ta ɗaga hannun shi ta mene, ta mai ta ɗakan shi ta mai da hannunta kenan ko? Sai ya farka. To yana farkawa sai inkarin yanayin da take haka, sai ya shinshina ta, sai ya ji alama cewa wannan akwai wani abu, sai ya kama ihu yana kwarmato, yana kwarmato. Shikenan kawai sai ga bare sun taru. Duk Amr bin Maimun ya ce yana kallon su, yana can wani tudu haka. Da bare suka taru kawai shikenan sai barin kuma suka ce aka je bincike, ana can bincike sai aka kamo wancan, shi wancan saurayin birin kenan, sai aka haɗa su, aka haƙa rami, aka zuba su, birin suka ga jifan wannan mazinatan guda biyu. Shi ma Amr bin ya sa albarka Ya jajjefa shi ba aka kashe wannan abun. To shine Amr bin Maimun yake faɗa, ke cewa ra'aitur rajama fil jahilati fil mene fil dawabi kabla mene ke ma'anar shi ce ya ga jifan mazinata a cikin zamanin jahiliya kafin lokacin musulunci, ya gani akan mene? Ya ce ya ga a dabbobi. Yanzu wannan Amr bin Maimun shi ne bai faɗa ka ba manzon Allah ne ba sallallahu alaihi ke cewa laqad ra'aytu rajama fi ghairi bani adam, ya ce ya ga jifan mazinata ba a cikin 'yan adam ba, a cikin ina? A cikin bare ya gani wannan. Kuma shi wannan ya ga wannan abu ne fa shi ma kafin ya musulunta. Kun fahimci wannan abun ko? To Allah ya samu dace. Abin da ya sa malaka saboda a cikin jahiliya wannan abun ya faru. To amma ƙarƙashin wannan magana, wannan hadisi yana ga cin hadisan da makiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke makalewa, sai su bashi wata fassara da wata ma'ana daban, wadda wannan fassarar da ma'ana za ta kama hankalin jahilai. Suna kama hankalinka sai su ci kuma Bukhari su fyaɗa da ƙasa, sai ce yanzu wannan kenan ana nufin dabbobi su ma akwai shari'a kansu kenan, bare ma an masu hukuncin shari'a abin nan kenan. Sai su faɗi wannan maganar. Kai har a 'yan baya a kowane aka samu sun yi wasu maganu wanda malamai sun mai masa martani, kamar al-Imam Ibn Abdulbarri Annamari ya yi maganu akan wannan hadisi ɗin, wanda al-Imam Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya masa raddi akan wannan magana ɗin shi ma. Sannan al-Imam al-Humaidi shi ma ya wasu maganganu cewa shi yana ganin wannan hadisi kamar an saƙala shi ne an shiga da cikin Sahih Bukhari. Kun fahimta? Shi kuma Ibn Hajar ce a'a, ko dai babu, domin Abu Zarra ya rawaito daga malamansa kaza, duk wani takhariji da ya kamata a yi aka yi, ya tabbatar cewa wannan hadisi babu. Kuma Ibn Hajar bai tsaya nan ba, sai da ya raga-raga da Humaidi akan maganar, ya ce wannan ƙofa ce ta buɗe 'yan bida'a dama na su ringa mutum ya kalla zai ce shi bai da wannan hadisi ba. Ya kawo magana tabbatuwar wannan cewa shugabannin malaman musulunci tun daga lokacin aka Bukhari sai ne hadisi da ke cin Bukhari gaba ɗaya da danganto zuwa ga Sahihul Bukhari. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To Allah sa mu dace. Naji wani cikin ƴan ƙalaƙato wani suke wannan zamanin yana magana akan wannan hadisi cewa saboda zalunci, kun dai da hadisi yake ko? Ko sai na maimaita yadda hadisi yake fa? A jahiliya ne fa aka yi wannan abin, shi ba ma a ƙasar Madina ba ne, a Yemen ya gano wannan abin. Ya zo ke ba labari ba fa annabi ne ya ce faɗin wannan magana cewa ai bare abin nan ba. Yana ba labari mewa, yana ba labarin dan mene? Ya ƙarfafi cewa jefe mazinaci ma'auraci daidai ne, saboda ga abin da gani a cikin dabbobi waɗanda suka fi kusa ɗan adam, domin biri yana cikin dabbar da malamai suka ce ya fi kusa da hankali ɗan adam, sun ba shi siffofi da ya tare ɗan adam. Ka gani suka ce yana iya tafiya da ƙafa biyu, a dabbobi shi ke da wannan baiwar, zai iya tafiya da ƙafa guda biyu. Sannan yana kama abu ne da hannun shi yana ci, saɓanin dabbobi da suke ci da mene? Da baka. Nonon shi yana sha da ɗan shi ne kamar da ɗan mace ke sha da ɗanta. Kun fahimta? Sannan shi kaɗai ke da wata siffa da dabba ba da shi ne dariya. Ko ka taɓa ganin sa yayi dariya? Ko zaki? Sai dai hamma. Amma biri fa yana dariya sosai har ya samu kage ya kyakyata har da tuntsarawa shi ma. Yan ɗan adam ke da shi ke an san train wannan. Ku duba Kitabul Haiwan. Kun fahimta? Suka tabbatar da inda abin nan ɗin shi. To amma da ka shi ba ɗan adam ba ne, ba doka ga shi ka ce to wannan mewa kamar shi Malam Amr ya kawo da ya karɓi waccan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa jefewa gaskiya ne. Wannan dan kala kana cewa sai yana cewa wai daga barai ma aka samu jefe mazinaci. Abin da ya faru shine a cikin Qur'ani Allah madaukakin sarki bai ce a jefa mazinaci ba. A Qur'ani da muke karanta mene haliyan cewa abin da Allah ce azzani to zani fajlidu, zana aka ce a zane su bulala nawa? Bulala 100. Kowanne cikinsu a zane shi mene? Bulala 100. To amma me yasa ake jefa yanzu?
Idan mutane, me yasa aka bambanta tsakanin saurayi da mene da mai aure? Annabi ne bambanta. Asali akwai aya da Allah ya shafe ta cikin Qur'ani, ash-shaykhu wash-shaykhukatu zazana ya fajmuhuma battan nakalan min Allah. Aya ce a Qur'ani, in ba nan mata a cikin suratul Nur take ko suratul Ma'ida, na manta take da yaso ayar. Wannan aya ce cewa idan mutum magidanci ko magidanciya ta zina, cewa a jefe su kada, abin da ya masu kenan. Amma daga baya sai Allah ya shafa karatun, sai aka bar mene hukuncin, kamar yadda Allah fa a cikin Qur'ani, ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithliha. Allah ya ce muna ba wata aya da za mu share face sai mun zo da irinta ko kuma zo da mafi alkhairinta. Wanda ya tabbata a cikin Qur'ani akwai abin da ake ce annasku, akwai shafa wata aya. To a wajen annasku din shine ake da nasku mataki mataki, kala kala. Ina fatan fahimta. Akwai nasu wane ne wane ne, wato lokaci ya ƙure mana, malam har ya cire katin shi. Kun fahimta? Za mu haƙuri don Allah kai mu mako na gaba sai mu tashi akan ita wannan mas'ala ɗin don a fahimce ta. Yanzu wannan ɗan Kala Kato ke wannan magana ba shi kaɗai ba ne, mustashriquna da maƙiya suna makalewa akan irin wannan hadisai, waɗanda wallahi idan da sun kalli abin da idan basira ne ba ido na gulma ba, to da sun ƙara imani da shari'a musulunci, shari'ar da manzon Allah ya zo ita sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu ja burki ne sai Allah kan mu a mako na gaba sai mu tashi akan wannan matsala. Abin ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka biya muna bukatun mu gaba ɗaya duniya da kiyama. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.